Ƙasa da shekara ɗaya da rabi gwamnatin Tinubu ke bugun ƙirjin cewa za ta farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da ya shiga garari a 'yan lokutan nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya sanar da hakan a wata ziyara da manyan kamfanoni a Najeriya suka kai fadar gwamnatin ƙasar. Kamar yadda wata sanarwa da kakakinsa Stanley Nkwocha ya fitar ta bayyana. Sai dai da alama wannan ikirarin na mataimakin shugaban ƙasa na kawo ƙarshen taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar a cikin watanni 15 bai gamsar da wasu 'yan babbar jam'iyyar adawa ta PDP ba irin su Muhammad Ɗan Auta.
Ina so a sani cewa da sarewa ake yin busa. Sannan akwai kayan gado da ake cewa gado kayan Allah, in ji Bahaushe. APC ta gaji irin waɗannan maganganun. Dama APC babu ba ta da wani mai gida ko mai ita ko mai tafiyar da ita ko wanda i shuka ta ko wanda i dasa ta da ya wuce Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari alƙawuran da i kagab gaba ɗayansu babu ƙwaya ɗayan da ya tabbata. Saboda haka barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Wannan magana busa ce, wannan magana Aisha ci faɗi ce. Ta yaya ma za a yi ƙasa irin Najeriya a ce nan da wata 15 za a warware matsalolinta, balle musamman a ce ɓangaren tattalin arziki? Bari in yi tambaya. Bashin nawa shugaban ƙasa ya tarar Muhammadu Buhari ya lafto ma ƙasar nan? Sannan shi a yanzu fara rage bashin yayi ko ƙara ɗauko bashi yayi? Na biyu kenan. Sannan tambaya ta uku, ana yin wani aiki ko ana ciyar da ƙasa gaba ko kuma ana samun kowanne irin ci gaba tattare da ɗimbin bashi a kan ƙasa? Sannan kuma an rasa hanyar da za a bi ma a warware matsalolin bashin. Sannan ta yaya za a yi tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa bayan ƙasa babu tsaro?
Kashim Shettima dai ya yi batun cewa gwamnatin Tinubu ta yi himmar ganin ta sauƙaƙa yanayin kasuwanci a ƙasar ta hanyar rage yawan haraji ga kamfanoni. Abinda matashin ɗan siyasa na jam'iyyar APC a Najeriya Abdul Danja ke ganin cewa wannan abu ne mai yiwuwa ganin irin turbar da shugaba Bola Tinubu ya ɗora tattalin arzikin.
Gwamnatin nan tana da tsare-tsare masu kyau. In ka lura da fitar da mataimakin shugaban kasa ya yi, ya je Cuba, ya je Rasha, duka duka yau kwana nawa? Amma duk ana magana yanzu akwai commitment already da wa'annan ƙasashen a cikin ƙasar nan yanzu haka ne yadda za a yi wa'ancan ayyukan a tafi da su. Yanzu in ka ɗauko batun magana ICT hub ɗin can nake magana, ɓangarorin da gwamnati take bayar ma 'yan kasuwa su za ka suna ci gaba sosai, kuma irin abin na bayar da aikin yi, yana kuma samar da aikin yi. Yanzu ka ɗauki harkar POS kaɗai, wadda deregulizing ɗin banking sector da aka yi da kuma deregulizing ɗin communication da aka yi, that is ICT da kuma harkar communication a cikin ƙasar nan, ita ta fa makashi kaso mafi rinjaye a cikin ƙasar nan da ta ba matasa aikin yi. Yanzu ka ɗauki batun maganar harkar lafiya da harkar gina gidaje da shugaban ƙasa Asiwaju ce zai gina gidaje ga mutum 10,000 a kowace jiha guda bakwai da ke cikin ƙasar nan. So tsare-tsare ne masu kyau, gwamnati tana tsare-tsare masu kyau waɗanda za su amfana da ci gaban tattalin arziki na ƙasa da wadatuwar tattalin arziki da samar kuɗin shiga biyon batun maganar gwamnatin Asiwaju, wanda in Allah ya taimako wani ya zo zai ɗora ga wannan guri din, zai sa a samu ci gaba a cikin ƙasa, kuma ƙasa ta wadatu, sannan matasa su samu aikin yi.
Sai dai ga masana tattalin arziki irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, ba mai yiwuwa ba ne.
Da kai da ni mun san cewa abu bai yin kanshi, dole sai an yi shi. Kuma in aka zo za a yi shi, dole sai an ba da tsari. Wani tsari suke da shi a ƙasa? Su hiddo da tsarin, a nan ne za mu iya cewa shin suna iyawa ko ba su iyawa.
To yanzu a ganin ka, Dakta, idan a ce za a yi irin wannan sauyi na tattalin arziki, kamar wani tsawon lokaci kake gani zai ɗauka?
Shi misali sai mu bi tarihi. Kaga China ta shiga wani matsanancin hali kamar yadda Najeriya ta samu kanta a yanzu. Amma sun hito da tsare-tsare a cikin shekara 4 da suka hiddo da tsare-tsarensu. China ta kai tana iya hidda abu a ƙasashen waje. Watakan production ɗinsu ya ishi cikin gida, har sun kai sun yi developing capabilities za su iya hiddawa a ƙasashen waje. So amma a halin da Najeriya take ciki yanzu, Umar, da public debt da ya fi tiriliyan 60 na naira, kai tunanin wai nan da wata 15 wai za a hita daga cikin wannan matsin tattalin arziki To, ba mu san shirin da suke da shi ba. Amma sai dai a samu sauƙi, amma bai yiwuwa babu wani miracle da za a yi a hita daga cikin wannan matsin tattalin arzikin nan da shekara 1 da wata 3.
Yanzu dai 'yan Najeriya za su kura idanu su ga ko wannan mafarki da gwamnatin ta shugaba Tinubu ke yi zai kasance gaske ko akasin haka. Duk da a gwamnatin baya an sha jin tana ɗaukar alƙawura mabambanta dangane da ƙoƙarin inganta tattalin arzikin. Amma kullum jiya yau. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.